أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin lu'ulu'i. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, ku yi share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Idan lu'ulu'i a mafarki tsararre ne, to yana da ma'anar ƙur'ani ne da kuma ilimi, ko kuma yaro na ƙwarai. Wanda ya mafarki yana kankarar lu'ulu'i, to wannan yana tafsirin ƙur'ani kenan domin neman lada wajen Ubangiji. Amma wanda ya mafarki ya ga ya sai da lu'ulu'i ko yana sayar da lu'ulu'i, to wannan mafarkinsa yana nuni da ya manta da ƙur'ani kenan, wato ya daina karanta shi ko kuma ya daina amfani da abin da yake a cikin ƙur'ani. Allah ya kiyaye. Sannan wanda ya mafarki ya ga yana sayan lu'ulu'i, to wannan yana nuni da za a azurta shi da ilimi mai yawa, kuma zai samu girma da ɗaukaka a cikin mutane. Sannan wanda ya shigar da lu'ulu'i bakinsa a mafarki, wannan zai zama mai kyakkyawan ɗabi'u insha Allah. Sannan wanda ya mafarki ya ga yana haɗiye lu'ulu'i, to wannan hikima ne da ilimi zai samu insha Allah. Sannan mafarkin lu'ulu'i ga mace budurwa yana nuni da ainihin samun wani alkhairi ne da dace da arziki, kamar yadda mafarkin lu'ulu'i a wajen matan aure ya kasance tsoron Allah ne da kuma samun ɗa na ƙwarai da kuma kasantuwarta tare da miji na ƙwarai. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. A nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin lu'ulu'i. Fassarorin namu suna zuwa muku ne daga cikin littafin Ta'dirul Anam fi Tafsirul Ahlam na Sheikh Abdulganiyu Annabalasi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku yi share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Muna marabar tambayoyinku a sashen mu na comment, da sannan za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.